Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 22. Cikin kuka take faɗin, "Ka tafi don Allah, ba na son ganin ka. I don't show up ever again." Bai tafi ba sai ma magiya da ya ringa mata. A haka Imam ya iso ya iske a bakin ƙofa, ga sautin kukan Zulaihat da yake jiyowa. A sittin Imam ya kansa ya cakume masa wuya yana faɗin, "What is again? Who are you? Me ka mata?" Ji Imam ya kaure Umar da faɗa ya sa ta saurin buɗe ƙofar tsakaninsu ta shiga ta raba su gami da dakawa Imam tsawa tana faɗin, "Just go, Imam, I can't handle this." Cikin tsawa shi ma yake faɗin, "No, I won't let any jack lay a finger on you again. Dan na ce ka tafi, ka tafi please. It's not what you thinking." Mugun kallo ya watsa wa Umar kafin ya ƙaraso gare ta ya riƙe kafaɗinta ya ce, "Always remember that you can count on me. I will be here whenever you need me. Kin wuce ƙanwa a wajena." Murmushi ta sakar masa game da gyaɗa masa kai. Daga haka Imam ya fice ya yi tafiyarsa. Ƙarasowa Umar ya gami da bata light hug cikin ƙanƙan da murya ya ce, "I'm sorry." Gaba ɗaya sai ya tafi da Zulaihat. Tuni ta maƙale cikin jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ya soma faɗin, "I didn't mean to hurt you, Zulaihat. Ki min uzuri. What I went thought babu sauƙi. I was to marry her da kwai baikona a kanta kafin wannan Jack ɗin Jalal ya aure ta. Zubaida betrays me. My whole life na yi sa ne bisa soyayyarta. But still she chose to be with that invisible. Ba komai. Ba komai yasa nake son sanin yadda take ba a yanzu illa to take my revenge on her and her so-called husband. I want to make them pay. I want to see them suffering." Ya ɗan daɗa matse ta ma cikin jikinsa kafin ya ce, "Believe me, I will never leave you again. You have me completely." Da sauri ta ɗago idanu tana duban sa, gyaɗa mata kai kafin ya ce, "Yeah, I promise. All I want from you is to tell me everything, every single thing you know about Zubaida. Kin ji, my love?" "My love," ta maimaita a hankali. Bata san sanda murmushi ya kubce mata ba. Da sauri ta kuma rungumar sa very tight. Murmushi shi ma yi gami da ƙura ma waje guda ido. Cikin zuciyarsa yake faɗin, "Will help take Zubaida back. She's mine." Neman duniyar nan ba su same ta ba, ga dare ya soma yi. Ga ruwan da ake kan zabgawa kamar da bakin ƙwarya. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, duk tausayinsa ya rufe su. Usman ya dafa sai ce, "Bro, mu miƙa cigiya kafafen watsa labarai, ko Allah zai sa a same ta. Kaga dare yayi, ga ruwan da ake kan zabgawa. Kaga yadda ruwa ke ɗiga a jikinka, za ka yi ciwo fa." Kallon Usman ya yi da rinannun idanunsa kafin ya soma faɗin, "I don't care, Usman, ban damu na yi ciwo ba. All I want is to see her again. What if she could take care of herself? What if something bad happens to her? Me kake tunani?" Ya sa hannunsa gami da kwantar da sumarsa da ruwa ya jiƙa, haɗi da fusgar da iskar bakinsa. Ga wani sanyi da ya soma kaɗa sa. Juyawa ya kalli Shatima wanda har yanzu cikin damuwar abin da Zulaihat ta yi yake kafin ya ƙarasa ƙasar bishiyar da yake. Bude bakin da zai yi da niyyar magana wa Shatima ya hangi mutum kwance bayan katakon shagon da ke ƙarƙashin bishiyar. Hijabin makarantar ta ne a jikinta. Kwance take tamkar maras numfashi. Da alama ruwan ya jima yana bugunta. Bai iya ce masa komai ba sai ƙarasa wajen da ya cikin sauri su ma suka ƙaraso wajen gaba ɗaya. Ɗago ta ya rungume cikin jikinsa, hannayensa na rawar sanyi. Murya na rawa yake faɗin, "I'm sorry. You will be I got you." Zafin jikinta da nasa suka gauraya waje guda. Yana jin fitar tururin numfashinta a hankali. Haka ya dinga sumbatu still tana rungume cikin jikinsa. Shatima ne ya dubi Usman kana ya ce, "Get the car, buddy." "Yeah, sure." Usman ya faɗi ya nufi yadda suka faka motar. Ya ƙaraso da ita yadda suke. Dafe shoulder ɗin Jalal Shatima ya kafin ya ce, "Mu je, Jalal." Babu musu ya miƙe gami da ɗaukar ta a hannu tamkar baby. Shatima ya buɗe masa back seat suka shige ya saurin wucewa mazaunin mai zaman banza. Dr. Kalisa ta ɗan ja medicated glass ɗinta ƙasa kaɗan ta duba agogon da ke ɗaure a hannunta na hagu, ya nuna ƙarfe 10 da wasu daƙiƙai. Sauke light breath ta yi kafin ta dubi Anna da ta bafka uban tagumi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah everything will be alright. It's getting late, ni zan wuce ma gida. Idan ya so gobe sai mu yi reporting to the police, sannan mu kai cigiya kafafen yaɗa labarai." Gyaɗa mata kai kawai Anna ta ba tare da ta iya cewa komai ba. Kamar daga sama suka jiyo muryar Hamma Habibu yana faɗin, "Anna, Anna, sun same ta, sun samo ƙanwata, Jalal ya samo min ita." A tare Anna da Dr. Khalisat suka miƙe. Hadiza ce mai ɗaga labule, Hamma na gyara mata. Tana nan riƙe a hannunsa ya shigo, bai tsaya ko ina ba sai bedroom ɗin Anna. Cikin sauri suka ɗunguma suka bi bayansa. Ajiye ta yi saman bed ya shiga rarumo bargo yana rufa mata. Sai gaishe sa suke yi faman yi amma bai samu zarafin amsa musu ba. Shi dai kawai ya ga Zubaida ta zama safe.
Jin jikinta ya kuma yi yin zafi ne ya sa su ɗago kai yana duban dakta kafin ya ce, "Her temperature is burning, ko asibiti za a kai ta? Let me see." Cewar Dr. Khalisat. Da sauri Jalal ya matsa gefe yana bata waje. Sunkuyawa ta tana tattaɓa jikin Zubaida kafin ta girgiza kai ta ce, "No, babu komai. Tsananin fever ne kawai, kuma ruwan da ya jima yana sauka jikinta ya saka mata. Give her paracetamol idan ta tashi and I will prescribe her medications as soon as I get home. Idan ya so ma sai na maka texting ɗin." Ta ɗan yi murmushi tana duban Jalal kafin ta ce, "Miss J, baka lura kayan jikin matar taka a jiƙe suke ba? Ka ajiye ta haka and still ka rufa mata bargo? Take off the clothes, ka saka mata wasu, sannan a matsa mata jikinta da warm water with a towel saboda zafin jikin ya sauka." Kamar jira Hadiza take nan ta yi karab ta ce, "Ni Dije zan ga yadda za a canza wannan kaya. Mutanen da ko kwana ɗaki guda ba su taɓa yi ba shine za a ce ya sake mata ka." Aya ta saka ma zancen nata ganin wani irin muguwar kallon da Jalal ya watsa mata. Babu wanda ya ce ƙala sai Dr. Khalisat da ta kuma duban Jalal ta ce, "You shall change your clothes too before you fell sick. Kai na san kai ma baka da lafiya. Zan maka prescribing magani kai ma. Don I'm pretty sure ciwon soyayya kuke yi." Gaba ɗaya suka marmasa har da Hamma wanda ke durƙushe yana riƙe da hannun ƙanwarsa. "To ni zan wuce, and please a guje duk wani abin da zai ɓata mata rai for now." Dr. Khalisat bata kai aya ba, Hamma ya dubi Hadiza ya ce, "Kin ji ko Hadiza? Likita ta ce kar a ɓata mata rai, don Allah kar ki mata masifa, kin ji?" Kallon fuskokin mutanen wajen Hadiza ta yi kafin ta kafe sa da wani mugun harara. Ta ce, "Da shike ni ce uwar 'yan bala'i ko? Dan na nuna damuwata a kanta ashe na yi laifi? Ban ji ba, ban gani ba, balle ku ce na ce." Ta buga wani uban tsaki gami da ficewa fu. Gaba ɗaya suka bi ta da kallo. Hamma ya miƙe yana dariya, wanda shi a tunaninsa murmushi yake yi, ya dubi dakta ya ce, "Kar ki damu, haka take, haka take. Zan je na mata magana." Ya ƙarashe magana yana nuni da ƙofa. Ɗan murmushi kawai dakta ta gami da gyaɗa kanta. Anna kuwa kamar ta nutse saboda takaicin Hadiza. Sallama suka kuma yi da Jalal kafin Anna ta yi ma dakta rakiya. Tsira mata dogayen idanuwansa wanda ba su fiye girma ba yayi yana tunanin ta yadda zai so mu canza mata kaya. Miƙewa ya jiki babu laka ya nufi durowa ɗin da yake tunani nata ne kafin ya buɗe kayanta ya gani a shirye tsaf a ciki. Ɗan fusgar da iska yayi kafin ya ciro wasu kayan ya dawo yadda take. Ya jima yana durƙushe gaban gadon yana duban ta. Fusgar da iska ya kuma yi kafin ya sa hannu ya yaye bargon. Ƙirjinsa ya shiga bugawa da sauri da sauri sanda yake ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta. Abubuwan da suka faru a wancan daren suka shiga dawo masa. Fuskokinsu yake hangowa sanda suke keta mata rigarta. Da ƙarfin gaske ya rumtse duka idanuwansa biyu. Kasa cire mata rigar sai miƙewa tsaye da ya cikin sauri ya nufo falo. A ƙofa suka haɗu da Anna sai rawar sanyi take yi. Kan ta samu zarafin magana ya yi saurin miƙa mata kayan Zubaida da ke hannunsa. Ya ce, "Bari in duba su Shatima." Ya ƙarashe maganar cikin rawar murya irin na marasa lafiya. Kallonsa Anna ta yi kafin ta ce, "A sun tafi ai. Sun ce za ku yi waya. Baka da lafiya ne," she added. Ɗan jim yayi kafin ya ce, "I will be fine, Anna. Just take care of her. I will be in my room idan kina nema na." Ɗan gyaɗa kai kawai ta yi ta bisa da kallo cike da tausayawa har ya fice. Layin Shatima ya soma kira ya ji ta a kashe. Na ya kira na Usman. Usman ya sanar da shi Shatima ke da journey gobe da sassafe. Zai je sa Kaduna and daga can maybe ya wuce Gombe. Jalal ya kuma takurewa cikin bargo kafin ya ce, "I feel bad. I could have chance to thank you. Zan sake kiransa gobe da safe insha Allah. Na gode, na gode sosai Usman. You guys are incredible. Allah ya bar zumunci ma." "Haba Jalal, ka daina faɗin haka mana please. That is what brothers are for. I will see you tomorrow. Allah ƙara rufa asiri." Amin, Jalal ya amsa da shi suka yi sallama kafin ya yi hanging up. Washe gari tun da ya tashi tun safe bai fita ƙofa ba, duk da jikin nasa ya masa dama-dama. Breakfast ma har ɗaki Anna ta kai masa. Lokaci zuwa lokaci yake tambayar ko Zubaida ta tashi. Wajejen ƙarfe 12:30 goshin azahar ya fito ya nufi ɗakin Anna. Da suƙi holding. Zaune yake yana juyi saman kujerar nasa, waya maƙale a kunnensa, ba sai an ce maka da sahibarsa yake wayar ba. Banda uwar harara babu abin da Labib ke watsa masa. Salim ya ci gaba da faɗin, "Are you serious, sweetheart? Wait, wait, how comes ban san kina shirin haɗa mana spectacular dinner ba?" Murmushi ya sanda ta ba su ansar kafin ya ce, "Okay, ki ce ƙaramar biki zaki kuma haɗa mana.
Ok, zan faɗa wa Daddy right away. Tunda duka suna nan hafafi. Oh, my baby, can't wait to see you. Kar da yake aiki sosai, ki gaji, kin ji baby na? Ya kuma yin wani murmushi mai sauti yana juyi bisa kujerar kafin ya ce, "Okay my darling, kisses to you." Har ya ƙara shewar Labib bai daina danna masa harara ba. Miƙewa Salim ya yana gyara suit ɗinsa ba tare da ya dubi Labib ba yake faɗin, "Kausar is inviting us all for dinner tonight. Zan je na faɗa wa Daddy right away. Su mommy ma will be there." Bai damu da rashin ansa su da Labib bai yi ba. Idan da sabo ya saba da halin ɗan uwan nasa. Har ya kai ƙofa ya juyo ya ce, "Please ka kira Tarik ka faɗa masa. Thought his family is invited too. Amma dai please ka faɗa masa, idan ya so sai ya zama kamar farewell party ɗinsa." Bai amsa sa ba sai famar kaɗa biro da yake. Yana ficewa ya ja tsoki game da furta, "Useless." Ya jima yana tsaye bakin ƙofa, hannunsa a harɗe kan ƙirjinsa. Kallon siraran hawayen da suke bin kuncinta yake yi. Jikinta ne ya bata da wani mutum a wajen. Sannan wannan ƙamshin nasa bai barin hancinta. Da sauri ta ɗago kai tana dubansa. Fuskar nan nasa a murtuke, babu alamun fara'a. Yana sanye cikin inner red mai V-neck haɗi da lallausar wando wanda da kaɗan ya wuce gwiwarsa. Cikin sauri ta kau da kai gefe don ba ta jurar kallonsa. Taku kaɗan ya yi ƙaraso cikin falon. Take tsaya a gabanta, cikin dakakkiyar murya ya soma faɗin, "Why? Me yasa kiyan haka?" Ƙara sautin muryar ya cikin tsananin faɗa yake faɗin, "Tell me why? What? What if I could find you? What if I could protect you? Do you even realize that the kind of trouble you almost got yourself into? Hmm? Do you think you the only suffering?" Ɗago ta ya sanda kukanta ya ƙaru, ya riƙe arms ɗinta da ƙarfin gaske. Suna fuskantar juna ci gaba da faɗin, "Look into my eyes and tell me, what the heck did I do to you this time around?" Bude jiƙaƙƙun idanunta da suke sharkaf da hawaye ta sauke su kan farin fuskarsa da ya turning red. Siririyar jijiyar goshinsa ta fito sosai. Siraran dogayen idanunsa sun firfito waje. Siririn hancinsa wanda bai faye tsawo ba, ƙofofin sun bubbuɗe. His cute pink lips keeps glowing kamar ya shafa lipstick. Ta tuna yanayin da ta gansu da Tarik, zuciyarta ya shiga mata zogi da raɗaɗi. Da ƙarfin gaske cikin tsananin kuka take faɗin, "I, gwara na tafi koma ina ne, 'cause you all the same, you are just like them, you all rape me. Sannan I saw you with him hugging each other, probably planning something again. Are you going to deny it? Hmm? Ka faɗa min me kuke shiryawa a kaina. Ka faɗa min kuna shirya yadda za ku." "Enough!" Ya daka mata wata tsawar da sai da hawaye ya fita daga idanunsa. Anna da ke kicin sai da tayar da ludayi. Ita kanta Zubaida shaking ta soma tana kallon sa. Ba taɓa ganin sa cikin irin wannan yanayin ba. Ido cikin ido yake duban ta in a precise tone ya ci gaba da faɗin, "I love you. I love you ultimately more than you might think. And you know I'm not asking you to love me back. All I want is protect you and to keep you safe. Ko da hakan zai zama ajalina, I don't care anymore. If you don't believe me." Daga haka ya juya ya fice daga falon cikin sauri. A bakin ƙofa suka haɗu da Anna, bata samu zarafin masa magana ba, ganin yanayin nasa. Ta jima bata ga irin wannan yanayi a tattare da ɗan nata ba. Cikin sauri ya nufi ɗakinsa, kallo Anna ta bisa da shi har ya shige. Sauke nauyar ajiyar zuciya ta ta shiga falon tana addu'ar Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Har lokacin kuka Zubaida take, lallashi ya zame ma Anna jiki. Yana shiga ɗakinsa wandonsa ya canza zuwa ta jeans kafin ya fice. Suna jin ficewarsa, ko sallama bai masa ba. Zubaida ta kuma shigewa jikin Anna, hawaye na fita idanunta. Tausayin kanta ya kuma kama ta for the first time da ta ji babu daɗi abin da ta yi wa Jalal. Kalmar "I love you and I'm not asking you to love me back" ta ringa nanatawa cikin zuciyarta. Wani hawayen na kwarara kamar musamman idan ta tuno abin da Umar da Zulaihat suka mata. Police Department Headquarter, Wuse, Abuja 2. Ɗaga idanunsa ya kuma karantawa, zuciyarsa tana daɗa basa ƙarfin gwiwa akan abin da ya niyya. Kai tsaye ya kutsa kai ciki, tuni ya nemi ganin IG ba a basa damar ganinsa ba. Ya jima yana jiran neman ganinsa bai samu ba, har sai da IG ya fito daga meeting. Haka kurum ya ji yana son ganin Jalal, na aka masa izini. Kai tsaye bayan sun gama gaisawa, IG ya tambaye sa, "How may I help you, young man?" Without any hesitation Jalal ya ce, "Sir, I come to confess." Kallon sa da kyau kafin ya kuma tambayarsa. Kai tsaye Jalal ya kuma nanata masa in details. Ya faɗi komai bai ɓoye ba, mai ɗaukar rahoto bisa kwamfuta ya rubuce komai. Inspector ya sha mamakin abin sosai, don kuwa babban mutum a ƙasa irin Kasim Dasuki Bai zaci zai yi haka ba. Ko da yake mutane for their children babu abin da ba za su yi ba. Kallon Jalal ya da kyau kafin ya ce, "Miss Jalal, I have heard your confession and za mu riƙe ka a nan, but before mu yi arresting sauran, sai ita victim ɗin ta yi magana. You understand what I mean? Sai ta yi filing complaint." Intercom ya danna kafin wani sergeant ya shigo ya fita da Jalal. Anna ta san halin ɗan nata idan ya yi fushi, ta san kalar zuciyar Jalal. Zai iya shafe sati ba tare da sun gansa ba. Lambarsa ta shiga nema. Sergeant ɗin da ya ɗauka ne ya sanar da ita Jalal na police station. Ai tuni Anna ta miƙe tsaye tana tambayarsa me ya kai ɗanta police station. Kai tsaye sergeant ɗin ya miƙa ma Jalal wayar. Cike da tashin hankali ta soma magana. "Jalal, me kai aka kama ka? Me ya faru?" To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.